Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau zan nuna muku wasu settings guda biyu muhimmai a wayar Android, wanda in dai kana amfani da wayar Android ya kamata a ce ka san wayannan muhimman settings din a kan wayar Android. Ma'ana zai iya zama kamar wasu 'yan sirrika ne wayanda mutum idan yana amfani da wayar Android ya kamata a ce ya san su, saboda yawan mu'amala da muke yi da wayoyinmu na Android ya kamata a ce muna sanin wasu ɓoyayyun abubuwa da suke cikin su. To amma kafin nuna muku wayannan abubuwan guda biyu, ina roƙon alfarma da Allah da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wasu seta-seta guda biyu a wayar Android wanda duk mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya san wayannan seta-seta. To menene? Yanzu bari mu fara da settings na farko. Bari mu shiga cikin settings din. Muna danna akan nan gurin sai zai buɗo mana haka, sai mu yiwo ƙasa. Ga guri nan da aka rubuta system and update, sai mu danna akai. Muna zuwa kan system and update, sai mu zo kan nan gurin, ga guri nan da aka rubuta reset. To me wannan za mu yi a nan gurin? So da dama muna amfani da wayoyinmu, wani lokacin zaka ga network ɗinmu ne ko setting kan wayarmu duka ya samu matsala. To amma me muna so mu dawo da shi ya dinka yi yanda ya kamata, saboda idan kai danne danne a wayarka wani lokacin sai ka rasa ma yaya zaka ka dawo da wayar taka idan bayan ka yi danne danne, ko kuma wayarka tana maka wani abubuwan da kwata-kwata baka jin daɗin ta. To ya zaka ka dawo da wayannan setting naka idan ka samu matsala? Kana shigowa cikin reset ɗin nan, za kun gani wannan ya ce reset all settings. Wannan settings yana nufin duk wani seta-seta na kan waya, ma'ana duk abubuwan da suka danganci ringing tone, ma'ana wallpaper da sauran duk wasu seta-seta da wayar ka take idan tana baka matsala ko kuma wasu abubuwa, sai ka danna akan wannan settings din. Kana dannawa akai, kun ga abubuwan da suka ce za su yi maka resetting, ma'ana zai dawo kamar sabo ka dawo da wayannan abubuwan na kan wayar taka. Kun gani aka ce me? This will reset all settings, no data or document will be deleted. Babu wani abu da zai gogo akan wayarka idan ka je reset all settings ɗin nan, babu wani abu da zai goge akai, kawai site-siten kan waya ne zai dawo kamar sabo. Sai nan kuma aka ce all settings include the following will be reset, ma'ana komai zai yi resetting akan wayar, abubuwan da suka danganci network na kan waya zai yi resetting ɗinsa ya dawo kamar sabo. Fingerprint zai zama na fingerprint na kan wayar ya fita, misali yana baka matsala ko wani abu haka dai baka jin daɗin wayarka. Gashi nan kuma lock screen password, shi ma screen na kan password ɗin kan waya shi ma duk zai fita idan kai resetting ɗin kan wannan reset na settings ɗin. Saboda da dama muna amfani da wayoyinmu na Android sai ka ga seta-setan wani lokacin duk sun ba matsala kuma mun rasa ya zami, sai ka zo mai sai ka danna reset all settings. Kana danna akan reset, komai na kan wayar da ya danganci network, fingerprint, screen lock da sauransu zai dawo farko farko, kuma babu abinka da zai goge. Wannan shine reset all settings kenan. Sannan kuma gashi nan reset network settings. Wani lokacin muna amfani da network ɗinmu na wayoyinmu, zaka ga ya samu matsala, yana slow, gashi dai layin ka dai da network akai da sauransu. To amma sai ga seta-setan kan wayarka ya birkice, ya sa kan cewa network ɗin baka jin daɗin sa, ko kuma ka rasa ma ya za ka yi da network ɗin. To zaka iya zuwa nan gurin sai ka danna reset, sai ka danna. Idan SIM 1 kake so ka resetting, kun gani shi ma aka ce this will reset all network include Wi-Fi, mobile data da Bluetooth. To wayannan abubuwan da suka danganci duka network da kan waya, idan yana baka matsala, kayi kayi ka seta ya ƙi yi, ko kuma ka gwada wani abu da network ɗinka ya ƙi yi, sai ka gano kan cewa ai matsalar ma gaba ɗaya ba daga layin ba ne, daga kan wayarka ne. Saboda wani lokacin zaka iya ba wani layin naka, idan ya sa a wayarsa sai ka ga yana mai duk abin da ake so, amma idan ka sa a wayarka sai ka ga baya yi. To zaka iya zuwa nan gurin sai ka danna reset ɗin nan, zai ma reset network settings. To zai ma resetting duk abin da ya danganci network na kan wayarka. Idan SIM 2 ne shi ma sai ka zo ka danna akan SIM 2, sai ka ce a yi maka resetting. Kowane layi dai a ciki zaka zaɓa a nan gurin sai ka yi resetting. Sai wannan kuma gashi nan reset phone. Shi kuma wannan reset phone zai kasance wani lokacin wayarka tana baka matsala, kwata-kwata ma tana baka matsala, irin ko kaga virus ya kama ta da sauransu, zaka iya zuwa kawai ka danna reset a nan gurin kai resetting din kan wayar. Abin da yasa ba zan yi resetting tawa ba saboda ban yi niyyar resetting ɗinta ba. Kuma idan kai resetting phone ɗin nan zai kasance kun ga komai da komai na kan wayar ka zai goge. Aka ce me? This will erase all data from your device including your accounts, your app data and system settings, installed apps, music, photos da sauransu. To duk abin da ya danganci kan wayar taka idan kai resetting komai zai goge. Menene bambancin wannan da wayancan sauran? Wannan zai goge maka duka abubuwanka. Yanzu bari ku gani in dawo da shi. Shi wannan reset phone ɗin nan zai maka resetting wannan da wannan. Wannan abin ne ya fito, bari in goge shi.
Wannan reset phone ɗin nan shi zai maka resetting din network, sannan zai maka resetting din komai na kan wayarka. Bambancin su shine wannan zai goge, wannan ba zai goge maka kayan kan waya ba, wannan ma ba zai goge maka kayan waya ba, amma zai resetting din iyaka wannan da misali settings ɗin kan waya, wannan kuma iyaka network. To amma idan kai wannan na uku, reset all phone, zai kasance komai da komai na kan waya zai goge, kuma za ta dawo kamar sabuwa, za ka rasa abubuwanka. To wayannan settings ɗin guda biyu ya kamata ku dinka la'akari da su, saboda wasu kawai da sun samu matsala su je su danna reset, alhalin kuma kawai iyaka settings ya kamata su yi ko kuma network ya kamata su yi resetting. Zaka ga mutane ba sa la'akari da wannan. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma shine, so da dama wani lokacin zaka ga girman rubutunmu na kan wayarmu yana mana kaɗan. Akwai mutane da suke da matsalar ido ko kuma haka kawai rubutun suna ganin ya musu kankanta. To zaka iya ƙaro girman rubutunka na wayannan abubuwa. Yanzu wayannan rubutun kun ga music, teams, camera da waye da sauran rubuce-rubuce na cikin kan wayarka. Yanzu idan ka shiga cikin settings, bari ku gani. Yanzu idan muka shiga settings, wani za ga wayannan rubutun sun yi masa kaɗan. To ya za mu ƙara girman wayannan rubutun na kan wayarmu, ma'ana mu ƙara girman size ɗinsu? To ya za mu yi? Muna shiga cikin settings, ka barin da farko. Muna shiga cikin settings haka, sai mu yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta display and brightness, sai ka danna a kai nan. Kana danna akan display and brightness, ga guri da aka rubuta text and display size, ma'ana display abin da kake gani akan screen ɗinka, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, to kana so zaka ƙara wa girman rubutun nan naka ya ƙara girma, saboda watakila kana da matsalar ido ko kuma ƙanƙantar siyasa baka jin daɗin su, sai ka zo nan gurin. Kun ga haka ragewa ne, haka kuma zaka ƙara rubutun ka girma. Kun gani mun ƙara musu girma. Idan muka koma baya, za ku ga rubutun kan wayar mu ya zama gwara-gwara. Kun gani sun ƙara zama manya. To wannan shine abu na biyu kenan. Bari in ƙara rage shi saboda yayi girma. Bari in rage shi, sai in ƙara danna haka. Kun ga haka kana yi, duk yanda ka sa shi dai shine yanayin girman rubutun. To ga mutanen da suke da matsalar ido, kawai da sun shiga cikin text and display size ɗin nan, kawai sai su ƙaro shi yanda suke so, ya danganta da yanda kake so. To wannan shine abu na biyu na ƙara girman rubutun kan waya.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi ne bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka riƙa samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Na gode.